بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na huɗu a cikin wannan karatu namu da yake da suna Gyara Gidanki, wanda kuma yau shine na ƙarshe insha Allah. Shawarwari da ake ba wa mata yaya za su gyara gidansu da zaman aurensu. A yau zan tashi abu na 31. Abu na 31 daga cikin abin da zai taimake ki ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanki shine ki zama wato mai ba da hanzari da ƙabulil uzur, al-i'tizar wa qabulil uzur. Duk lokacin da kika yi abu ba daidai ba, idan mai gida ya zo yana faɗa sama da ƙasa, inda yake shiga ba nan yake fita ba, to ki rinka ba shi uzuri. Ka yi mun uzuri ya kai mai gidana, abin da ya faru yarinya ce ba ta da lafiya, na shagaltu da yi mata kaza ne kaza, shine har ma abu kaza ya faru. Ka yi mun uzuri saboda baƙi na yi daga wuri kaza. Ka yi mun uzuri, aikin da ka bani ne ban gama ba, nake ƙoƙarin kammalawa, shi yasa na makara ban yi kaza ba. Ma'ana ki zama mai dabara. In kin yi wa mai gidanki laifi, yana miki faɗa, faɗan da zai iya jawo miki asarar aurenki wataƙila ko rage darajarki, sai ki rinƙa ba da hanzari ga dalilin da yasa kika yi abin da kika yi na laifi, kuma ki ba da haƙuri. Sannan da ƙabulil uzur, shi ma ki rinƙa karɓan hanzarinsa. Idan mai gidanki ya miki ba daidai ba, to ki rinƙa karɓan uzurinsa. Wannan abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. Dan namiji yana iya miki laifi, wani namijin in yayi laifin yakan zo ya faɗa ya ce yayi, amma dalilinsa kaza ne. Ya miki faɗa, ya ci mutuncinki, wataƙila ya ɓata ki, ya miki kaza, ko ya ci mutuncinki a gaban kishiyarki, sai daga baya ya ga abin da yi ba daidai ba ne, sai zo ya baki hanzari cewa shi ransa a ɓace yake a lokacin, yana cikin fushi ne, yana cikin damuwa, shi yasa ya gaya miki maganganun da ya gaya miki. Ba ya yi ba ne da niyyar ya ɓata ki, ya tozarta ki, ya wulakanta ki. To in ya baki hanzari, ke ki karɓa, ke ma ki zama mai bada hanzari. Abu na biyu, az-zinatu liz-zawj wal ihtimamu bi ra'ihati al-fami. Lalle ne ki zamanto mai yi wa mijinki kwalliya, kwalliya dan shi kawai, ba kwalliya dan zaki je unguwa ba, ba kwalliya dan zaki baki ba. A'a, shi ma yana da hakkin a yi masa wanka, a sa masa hoda da jambaki da gazal da duk wani abu na ɗaukan hankali da ƙayatarwa da mace ya kamata ta yi wa mijinta, ya kamata ki rinƙa yi. Sannan ki rinƙa kula da bakinki wajen gyara shi. Bakin mace jarinta ne, tsaftace shi, aswaki akai-akai, makilin da brush, kina gyara bakinki.
Kada ki yadda ki rinka cin wani abu da mai gidanki zai rinka cewa shi fa bakinki yana masa wari. Wannan rage darajar mace ce. Duk abin da kika san zai iya rage darajar ki a idan mijinki, kake sakaci da shi wallahi. Shi yasa ma ake samun wasu abubuwa yanzu a shaguna wanda ake fesawa a baki, wanda yake ƙarawa baki ƙanshi. Wataƙila mai gidanki zai dawo da daddare, wataƙila ranar girkin ki ne, kafin ki je wajensa ki sa ki buɗe bakin ki fesa wannan abu. Ba shi da wani tsada, ana sayar da shi a shaguna. Wani zaki je yana ƙanshin minti, wani yana ƙanshin alawa, wani zaki je yana ƙanshin lemo, wani yana ba da wani ƙanshi mai banƙaye. Ba shi da tsada, 200, 300 za a same shi. Ki rinƙa fesawa bakin ki, ga kuma kula da shi. Kada ki yadda mai gidanki ya ji wani sansani marar daɗi a tattare da ke. Kamar yadda yin kwalliya da ado tsakanin miji da mata abu ne da yake matlub shar'i, a shari'a ana da buƙatarsa. An ruwaito ɗaya daga cikin sahabbai yakan yi wa matarsa kwalliya, Abdullahi ibn Abbas ko waninsa, ya caɓa kwalliya ya yi ado, sai ya zauna a gida. Matar ita kan tana mamaki, sai tambaye shi, ina zaka je? Sai ce ba inda zan, na yi danki ne. Ya ce ni ina so in ga kina yi min kwalliya, kina min ado, shi yasa ni ma nake yin kwalliya nake miki ado don kina da haƙƙi. Wannan abu ne mai muhimmanci da zai taimaka miki ki ga mijinki yana shauƙin ki kullum, ba yana nesa nesa da ke ba. Abu na 33, al-ihtimamu bi mawa'idin nawm, mai da hankali da lokacin baccin mai gidanki. Ki daina zuwa kina cika mai gidanki da shegen surutu alhali lokacin kwanciyarsa yayi, saboda an ce ki yi wa miji hira, ki zo kuma ki takure shi har ya zo yana cewa dan Allah ni ki ƙyale ni, bacci nake ji. Kar ki yadda mijinki yana miki haka. Ma'ana kada ki yadda ki yi abin da mai gidanki zai miki haka. Akwai waɗanda suke da bacci da nauyin bacci da yawa. Ki kula da baccinsa, ki taimake shi akan baccinsa, don bacci ni'ima ne. Wasu suna neman baccin masu rasa. Ya ke yar uwata, idan mai gidanki ya saba yana kwanciya ƙarfe 10 na dare ne, to da Allah ki ƙoƙari ki sallame shi. Duk abin da za ki yi masa na abinci ne, na menene, a labarin gida ne, matsaloli ne na rayuwa da waye za a tattauna, a yi ƙoƙari kafin ƙarfe 10 nan an kammala. 10 nan tana yi dot, kin san lokacin baccinsa ne. Kada ki yadda ki shiga cikin mutanen da suke haramta masa yin bacci akan lokaci. Akwai masu yin bacci da rana, idan sun dawo suna kwanciya su huta, ko bayan sun dawo aiki ko kuma ba su je aiki ba. Kar ki zo ki hana mai gidanki bacci, ki turo masa yara su yi ta tsalle-tsalle da kwale-kwale. Ko da an yi sallama ba ki da ƙa'ida da tsarin da za ki gaya wa masu yin sallama cewa mai gidanki yana kwance. Kullum mace mai tsari, idan mai gidanta yana bacci, to tana kiyaye masa baccinsa da mutuncin kansa, ta yadda in an yi sallama za ta ce bacci yake, sai dai in shi ya ce ko yana bacci a tashe shi. Na sha gaya muku a karatu, matanmu a yau, yaro ƙarami zai zo da buƙatarsa, babansa yana bacci, sai a ce je ka tashe shi ka gaya masa. Sai yaro ƙarami ya zo yana tashin babansa, ko yarinya ta zo tana tashin babanta. Wannan rashin tarbiyya ne, rashin sani ya kamata ne, kuma ya kamata iyayenmu mata su kiyaye kula da lokacin bacci. Yanzu an ruwaito mana a hadisi, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, aka ce wani lokacin annabi yakan zo ya kwanta a gida, wallahi saboda tsabar kula da shi sai ta miƙe kafar ta cinyarta, sai ya filo da cinyarta. Idan yana buƙatar fifita tana masa, ya kwanta akan cinyarta shine filansa. Motsi wallahi aka ce ba ta so ta yi, saboda kar ma ta girgiza jikinta annabi ya tashi, saboda tsabar kula da hakkin mai gidanta. Ku yi koyi da Nana Aisha, za ku samu rabauta ya ku iyaye mata. Abu na 34, ki zama mai haƙuri. Zaman aure baya yiwuwa sai da haƙuri. Iyayenmu da kakanninmu da suna cewa wai da aka zo yin aure, wannan hadisan iyaye da kakanni ne, hadisan tsofaffi ne. Da aka zo yin aure sai ga soyayya ta taho, sai ga haƙuri ya taho. Za a shiga ɗakin amarya ana faɗa tsakanin soyayya da haƙuri.
Sai aka zo za a raba faɗa. Soyayya ta ce ai ita za ta fara shiga ɗakin amarya. Haƙuri ya ce shi kuma shi zai fara shiga ɗakin amarya, san ba zai bari soyayya ta shiga ba, ba zai taɓa barin soyayya ta shiga ba. Kayya kayya ya aka yi? Sai aka ce to gaskiya haƙuri shine zai fara shiga ɗakin amarya. Haƙuri, soyayya tana bayan haƙuri. Duk soyayyar da kuke da mai gidanki, duk ƙaunar da take tsakaninku, in ba ki da haƙuri, ba shi da haƙuri, wallahi auren ku ba zai daɗe ba. Fasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Allah ya ce ai haƙuri. Haƙuri aka ce wa annabi yayi haƙuri, haƙurin kuma dan Allah. Kada kai bacin rai a kansu, kada kai baƙin ciki dangane da makircin da suke maka. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu taƙawa da tsoron shi, waɗanda suke masu kyautatawa. Masu haƙuri masu kyautatawa ne. Ki haƙuri da mijinki akan ci da sha. Ki haƙuri da mijinki akan wurin zaman da ya baki, da daɗi ko ba daɗi. Ki haƙuri da mijinki akan abin da ya shafi kulawa da 'ya'ya. Ki haƙuri da mijinki akan ruwarsa. Ki haƙuri da mijinki akan ƙazantarsa. Ki haƙuri da mijinki akan rashin adalcinsa. Baya miki adalci tsakaninki da abokiyar zamanki. Ki haƙuri da mijinki akan mu'amalarsa da iyayenki. Baya mutunta iyayenki, baya girmama su, baya gaishe su, baya daraja su. Ki haƙuri. Kar ki kashe aurenki dan wannan. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri akan rashin dawowansa gida da wuri. Ki haƙuri akan rashin ɗaukan nauyinki da baya yi cikakken ɗaukan nauyi. Mata, an san ku da haƙuri. Mata, ku ne tushen haƙuri. Zaman aure gaba ɗaya akan haƙuri yake. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana yin sakayya ga masu haƙuri, ko lissafa ladan ba a yi, dumbula musu kawai ake yi. Miji, za a iya samun miji wanda ba shi da tausayi. Jiya wata mata ta bugo min waya daga wani gari, ban san wani gari ba ne. Ta ce, malam, kuna ta wa'azi, kuna cewa mu mata mu yi haƙuri. Ta ce wallahi mai gidana malam, ina bin sa bashi, bashin kuɗi mai yawa, ya ƙi biya na. Kuma ƙara kuɗin nan yake ta yi. Ni Allah ya rufa mu asiri ina sana'a, amma zai karya ni. Ya ci bashi ba zai biya ba, ya ci bashi ba zai biya ba, ya ci bashi ba zai biya ba. Ta ce kuma baya ɗaukan nauyinmu. Ya sake min akalar gidan kurum. Ɗan abin da na samu ya cinye. Kuma nauyinsa na 'ya'ya, kuɗin makaranta, ɗinkin yara baya yi. Ni kaina larurorina bai damu da yi ba. Ta ce tambaya ta a nan malam shi ne, mahaifina Allah ya masa rufin asiri yana ba shi zakka duk shekara, kuma ni yake ba in bashi. Ya halatta an ba da zakkan nan in riƙe kuɗin in biya mana buƙatunmu na gida? Saboda wallahi idan na bashi zuwa zai ya kashe kuɗin, naira ɗaya ba za mu amfana da shi ba. Ta ce ba mu da abinci a gidanmu. Ta ce bara da aka bani kuɗin zakkar tasa, sai na je na sai mana kayan abinci, sai da muka yi wata 8 ba mu buƙaci abinci ba. Na sai mana kayan abinci, shinkafa, taliya da komai, kuɗin cefane da komai, kuɗin makarantar yara. Kuɗi ne masu tsoka ake bashi zakka, ubanta ne yake bashi. Ta ce wallahi inda na ɗauki kuɗin nan na bashi, ina gaya ma malam yanzu da muna cikin yunwa. Ba zai yi ba, nayi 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 baya yi. Na yi magana ya ce shi kar a takura masa. Ta ce haka kawai yake zuwa yake kashe kuɗin a banza. Ta ce malam ya halatta an bani zakkan nan in riƙe, kar ma in masa bayani in je in mana cefane? Na ce ƙwarai kuwa. Amma duk da ya kama ki kuma kya san yadda zaki. Matar Abu Sufyan ta kawo ƙararsa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce inna Abu Sufyan rajulun shahih. Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Na mijinta ne, take ga Annabi, tace yana da rowa. Ma yutini ko la yutini ma yakfini wa yakfi baniya.
Baya bani abin da zai ishe ni ishi yayana. Ya Rasulullah, idan na ɗauka a cikin dukiyarsa na biya mana buƙatunmu, na yi laifi? Annabi ya ce khudhi, ki ɗauka cikin dukiyarsa bil ma'ruf, baki laifi ba. A bisa wannan hadisin, in har abin da wannan mata ta faɗa haka ne, mijinta baya ɗaukar nauyinta, baya taimakawa 'ya'yan, baya biyan kuɗin makarantarsu, ya zuma mata ido ya ƙyale ta, kuma ɗan abin da take da shi yana ta karɓewa yana cinyewa, ya halatta dan an bashi zakka ta hannunta ta zari iya abin da zai ishe su na kuɗin abinci da hidindimin gida, ta bayi sauran kuɗinsa. Wannan in ta yi haka ba laifi ce ba, kamar yadda Annabi ya ba da izini wa matar Abu Sufyan ta ɗauka bai sani ba a cikin kuɗinsa, bai sani ba, ta ɗauka ta hidimar gida. To dole sai kin yi haƙuri. Yanzu kin ga wannan matar, ni birge inda ta yi, kin ga tana zaune a gidan a haka. Na ce sana'a kuma ki gode Allah, Allah miki arziki, kina yin sana'ar har da mijinki zai karɓi rance, Allah ya ƙara wadata. Amma ki rinka dabaru, in da yana karɓan 2000 a wata, ki matse ki ce babu, ki rinka bashi 200, dan zai karya ki, ya karya ki. Dan sana'ar da kike a gidan ba zai yiwu, kuma yaran ba za su samu yalwa da wadata ba. Abu na 35, dole ne matar aure in tana so ta ji daɗin aurenta ta zama tana da ilimi kuma tana aiki da ilimi. Abin da nake nufi, ku rinka zuwa makaranta, ku rinka zuwa makaranta, ku koyi addini. Kada ki yadda ki zauna da mijinki cikin jahilci, zai rena ki, ba zai ga kimar ki ba, tsumma sai ya fi ki daraja in ki jahila ne a wajen mijinki. Shi yasa kowacen ku maza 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 ta haɗa hijabinta, ta nemi makarantar islamiyya a unguwarsu ta rinka zuwa, islamiyya mai aminci, islamiyya mai tsari, kuma a rinka zuwa karatun a yi da gaske da sunan Allah. To sai ki ga mai gidanki yana kimanta ki saboda ya ga kin san addini. Da wannan ilimin ne zaki tarbiyantar da 'ya'yanki, da wannan ilimin ne zaki tarbiyantar da mijinki, da wannan ilimin ne idan mijinki ya miki wauta to zaki iya gyara shi cikin ilimi, saboda kin je makaranta an gaya miki. Ku rinka sauraron wa'azzukan malamai da da ku addini na kafafen yaɗa labarai da na ji da na kallo. Duk wani program da ake yi da ya shafi mata, ki ƙoƙari ki rinka saurara, don watakila a iya faɗan kuskuren ki sai ki gyara. Amma mata kuna zama a gidan mazajen ku cikin jahilci, ba daidai ba ne. Namiji, ki yi abin da zai tsare miki kimarki da darajarki da ɗaukakarki. Kar ki ɗauka kwalliyanki da adonki kaɗai shi zai ɗaga darajarki, iliminki ma zai ƙara miki daraja. Sannan kuma ilimin zamanin shi ma yana da kyau. Na'am, wanda mijinta mai gidanta ya bata dama ta je ta wuce ta ƙara karatu, ta kiyaye darajar aure, ta kiyaye amana aure, ta shiga makaranta, ta shiga jami'a, ta yi karatu, ta tafi da hijabinta da niƙabinta, jikinta a lallaɓe, ba ruwanta da maza, tana nesa da su, ta yi karatunta, zai ƙara mata daraja. Kullum abin da ya sa muke cewa matan nan in dai sun samu dama su yi karatu, wato saboda canjin rayuwa. Na'am, na sani a jami'o'i akwai matsaloli, a makarantu akwai matsaloli, akwai rashin amana, matan ma akwai masu yaudarar mazajensu, ba a kiyaye hakkin aure, duk na san da wannan, a makarantu ana yi. To amma duk da haka kuma sai mutum ya yi wa matarsa tarbiyya islamiyya, ya ɗora ta akan tsoron Allah, ya taimake ta ta yi karatun nan na zamani, zai taimake ta. Wato abin da ake gudu shine Allah shi ke ɗaukar nauyin rayuwar mu, ke kulawa da mu. Wata rana ba mamaki mijinki ya tara miki 'ya'ya bakwai, takwas, sai ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu ya bar miki 'ya'ya yimu yimu. Yanzu a nan cikin iyaye mata da muke ɗaukan marayu ana za a ba su taimako. Akwai matar da na tambaye ta, nace kin yi aure? Tace malam, ya za a yi ne aure, 'ya'ya bakwai, 'ya'ya kaza. Tace ai zai yiwu, yara ne ƙanana, in tafi ina? Tace na haƙura da auren nan, dole sai na kula da tarbiyyar 'ya'yana. To ga talauci. Akwai matar da na tambaya, waye yake kula da 'ya'yan nan naki? Tace wallahi babu malam, sai Allah sai ni. Ba yi da baffanu, babu, ba sa kula da shi, ba yi da yayi, ba yi da ƴan uwan uba, babu. Sai miji ya faɗi ya mutu ya bar miki 'ya'ya, dangi su zuba miki ido, musamman in talaka ne. Idan kin ga ana ribibi akan 'ya'yanki, an zo ana cincirundo, to mai gidanki mai kuɗi ne. A lokacin ƙannensa za su ce a ba su kuɗin 'ya'yan ƙaninsu, su za su riƙe, ke ba a yarda da ke ba. Ke da kika zauna da mai gidan ya tara kuɗi a gabanki, aka yi wahala kuɗi, idan an zo gado za a raba gado, ga kuɗin yaran nan, wallahi ba za su baki ba. Sai ki ga wani babban yaron ya zo, wani ƙanin mai gidanki ya zo, Wani yayan mai gidanki ya zo, mahaifiyar mai gidanki ta turo wani ƙaninta, kawun yaran, ya zo ya karɓe kuɗin. Ke uwarsu ba za a baki ba saboda ba a yarda da ke ba. Haka ake yi yau, saboda baki da amana ake gani. To idan mijinki ya mutu ya faɗi ya barki, wala Allah bayi da ƙarfi, kina da ɗan takardanki na certificate, ko koyarwa ba za ki je ki ba a wata makaranta? Ana biyan ki 20,000, 10,000, yanzu ma an maida albashi 30,000, mafi ƙarancin albashi. Idan mace tana da ɗan certificate ɗin, ɗan takarda, ga wanda Allah ya sa mijinta ya sahale mata za ta yi aure, wato tsautsayin rayuwa, ranar da mijinki ya faɗi ya mutu, to ko ɗan aiki kya yi ai, ko zawarcin nema kafin ki yi aure, masha Allah, kya je ki ɗan yi aiki, kina samun abin da zaki sai sabulu da omo, ko aiki a asibiti, ko aiki a makaranta, wani aiki dai na mutunci da zaki kare darajarki. To shine ake son matan daidai gwargwado a ba su dama su ɗan yi karatu, a ɗan diploma ne, a ɗan NCE ne, in an samu dama. Ban ce dole ba, ban ce wajibi ba, wanda take da sha'awa, wanda mai gidanta yake da sha'awa, amma karatun addini kam ya zama tilas, ya zama wajibi. Mata da yawa fa mazajen sun mutu sun basu sun tozarta wallahi. Mata da yawa mazajen sun mutu sun bar musu 'ya'ya ƙanana, an rasa wa zai kula da su. Yarinya ba ta da certificate ko na secondary, kuma yanzu ba a ɗaukan aiki sai kana da wata takarda, ko na secondary ba ta da shi. Yanzu ko irin makarantun nan nursery school da ake buɗe, kina da 'yar takarda, ai kya je ki koya wa yara ƙanana ABCD, kina musu tafi, ana ɗan biyan ki naira 15,000 ko 20,000, ba laifi. Sannan da sana'a, iyayena mata, ku kula da sana'a. Wannan shine abu na 36 kenan. Bayan na yi magana akan ilimi da aiki da shi, ilimin nan na addini da na zamani, ki yi ƙoƙari, zai ƙara miki daraja da matsayi. Yanzu wata tana yin aiki, da aikin da take yi take kula da gidan nasu. Ba laifi in akwai amana, mace ta je ta yi aiki in akwai amana. In babu amana, a yi ƙoƙari a nuna mata tsoron Allah da taƙawa, ta kiyaye mutunci da amanar aure, ta je ta yi aikinta. Sana'a shine abu na gaba. Duk macen da take da daman da za ta yi sana'a a gidan mijinta, wallahi ta yi. Musamman mazan wannan zamani, wallahi ba sa iya ɗaukan nauyin matansu da yawansu. Idan kin haɗa maza 100, sai kin ci sa'a ki samu maza 20 da suna iya ɗaukan nauyin matansu 100%. Kai, 100% kam sai dai Allah kawai. So yin sana'a, ɗan ƙaramin sana'a gida, a'a ɗinki ne na mata, a'a ɗinka zanin gado ne, a'a yin turare ne irin na mata, a'a sai da 'yan kayayyaki ne, a'a zannuwa ne, a'a kayan yara, takalman yara, a'a sarƙa, a'a 'yan kunne, a'a kananzir, a'a omo, a'a kaza, a'a kaza, 'yan abubuwa, ƙananan sana'o'i wanda za ki rinƙa yi ki riƙe mutuncinki a idon mijinki. Wannan yana da kyau ki rinƙa yi. Ku daina zama haka hannu banza. Kullum namiji inda za ki zo ba ni ba ni, wallahi haushin ki zai ji, duk soyayya da take tsakaninku da shi. Amma in kina da harkar ki fa, kina juya kuɗi. Kwanan nan wata mata take gaya mun ta auri miji, suna tare, ya mata ƙarya yana da kaza, yana da kaza. Sai da ta aure shi sai ta ga ashe baya komai. Ta ce daman malam sai na yi dabara, ina shiga gidansa na kama sana'ata, Allah ya rufa min asiri, Allah ya sa sana'a ta karɓu, kuɗi akai akai, abubuwa ina saye, ana sayarwa, ana turowa in kai kaya. Ta ce wallahi malam har zuwa yake yana karɓan bashi a wajena. Sai daga baya na gane mutumin nan ashe bai da komai. Na ce to kin ga sana'a ki ta taimake ki, za ku rufa wa junanku asiri. Abu na 38 shine ki rinka zaɓen lokacin da ya kamata ki rinka miƙa wa mijinki buƙatu. Ba koyaushe ake cewa miji ba ni kaza ba ni da kaza ba. Duk lokacin da ransa ya zo a ɓace, yana cikin fushi da baƙin ciki da ɓacin rai, karki yadda ki ce a baki kuɗin omo, a baki kuɗin lalle, a baki kuɗin mai, a baki kuɗin sabulu. Karki yadda. In ya zo cikin fushi, taimake shi ki saukar da shi. Kamar jini ne, in ya haura sai an yi ƙoƙari ya za a yi a saukar da shi. Ki kiyaye, ki kiyaye. In ba haka ba za ku yi ta faɗa da mai gidanki, gidanki zai zama ya kama da wuta. Saboda zuwa zai yana ga abokanansa aikin banza kawai, ni ba so na ciki ba, sai shegen bukatu, kullum bukatu. Yanzu wata mai gidanta yana zuwa yana dawowa, daga gida, ko ya dawo daga wajen aiki, ko ya je gidan iyayensa, ko ya je sana'a, ko ya yi tafiya mai tsawo, wataƙila ya yi sati 2 baya nan, yana shigowa gida yana cire hulansa yana zama, wallahi wallahi sabulunmu ma ya ƙare, wallahi dama abincinmu ya ƙare. Haba ke ko hajiya, ya kamata ki zama mai tsari. Wallahi ba a yi wa namiji haka. Yaya mutum yana zuwa ko numfashi bai yi ba, ko ruwa bai sha ba, bai ma ji mai gidansa yake ciki, bai ga 'ya'yansa ba, bai abin da kawai a rufa shi da bukatun duniya. Na'am, lalle yana da kyau mai gidanki ya ɗauki nauyin ki ya taimaka miki, amma ki san wani lokaci ne. Wata yanzu sai lokacin da mijinta ya zo zai kwanta bacci, sai ta zo tana ce masa, to yanzu maganar kaza ɗina fa, kuɗina na kaza, za a bani kaza. Yana neman ya samu nutsuwa ya yi bacci, amma ta cika shi da surutu. Ki daina yi. Abu na 38 shine ki rinka amfani da kalmomi na ƙauna da soyayya ga mai gidanki. In kina masa magana, ki daina amfani da kalmomi na ƙiyayya da rashin damuwa da shi. Ko kun fi ni sanin kalmomin soyayya da za ku rinka gayawa mazajenku a kunnuwansu ko kuma a wayoyinsu. Lokaci-lokaci ki rinka text message kina tura mai gidanki, ko yana girkinki ko baya girkinki, ko da yanzu yanzu ya fita, ina maka fatan alheri, bisalam, shikenan. Wallahi zai shiga zuciyarsa, zai tasiri. Wata rana ya yi tafiya, sai ki rubuta masa ki ce, Allah ya sani duk lokacin da za ka yi tafiya hankali na tashi yake yi, saboda ba na son rabuwa da kai daidai da saƙon ɗaya, amma ba yanda zan yi.
Nura Mai da Max Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai da Max Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland da Max, Sarepta da Max, VIP da Max, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Waganbari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai da Max Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon, a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai da Max Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Sai ki tura alamar kuka, sai ki ce na gode, kamar kin shiga damuwa dangane da rabuwa da shi. Idan ya ga wannan abun zai ce, ka Allah sarki, ashe ana so na a gidana. Wani cewa ya ce, tab, ai ni ko wata 5 zan yi matata Allah ba ta bi ni ba, ta tura mun wai waya, wai ta mun text message ta ce kaza, wala ba ta yi ba. Gogaggiya ce, idan ta ya bushe kyamas, ba kunya ba mutunci. Yace haka muke haƙuri da ita, muna zaman albarkacin 'ya'ya. Ba laifi ba ne, hatta na Aisha tana gaya annabi kalmomi na ƙauna, shi ma yana gaya mata. So ku rinka gaya wa mazajen ku. Kuma na gaya muku, ko tsoho ne mijinki, ke ma tsohuwa, ki gaya masa kalmomin da zai ji daɗi, mutum ya rinka sha'awar ya zauna a gidansa. Amma ya zama tsakaninki da mijinki sai faɗa da maganganu na ɓatanci. Kullum in kin rubuta text kin aika mai gidanki, to buƙata ce. Ni fa gaskiya sabulu na ya ƙare, ni fa kaza babu kaza, ni kaza yara ba su lafiya. Kullum aikin ki kenan tura buƙatu, amma ba a taɓa ganin wayar ki kin aika wa mijinki wani kalma, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ka, Allah ya kaza. Yanzu fa a buɗe baki a cewa mai gida an sha ruwa lafiya, ba a yi. Amma a waje yaransa a kasuwa za su bugo masa, wataƙila wata mai son sa za ta bugo ta ce ka sha ruwa lafiya.
Amma yana tare da matarsa a gida, wallahi ba ta ce mai an sha ruwa lafiya ba. Ina kwana, an tashi lafiya, yaya gajiya, ba a yi. Sai kaɗan daga cikinku. Haka kuke, ba kwa gaida mazajenku, ‘ya'yanku ma ba sa gaida iyayensu. Zaman duhu, zaman wahala. Ki rinka istimalu kalimatil hubb, kalmomi na ƙauna. Ina ƙaunarka wallahi. Halal ne, ibada ne, lada za ki samu. Da kafin ki yi aure kika yi ta yi ma shubha ne, ya halatta ma ko bai halatta ba, Allahu alamu. Ba aure ma kin ce masa kina son sa, ballantana yanzu da aure. Amma sharrin ku, kafin a yi aure kuna ta faɗin kalmomi har na wuce gona da iri da iyaka. I love you, ina son ka, zan kamar in jefa ka a kwalba. Amma wallahi duk wani I love you din, ana yin aure an gama. Waya akai akai. Yanzu wata jarababbiya, billahi azimu, in saurayi yana neman ta a rana sai ta masa waya 15. Bini bini ta buga, bini bini ta buga, ya aka yi ne wancan lafiya? Kawai na bugo in ji muryar ka ne. Amma wallahi yana aurenta da ta shigo gida, wallahi ba za ta buga masa ba. In ya ci sa'a tana da buƙata, ta yi masa flashing. Galiban yanzu mata abin da suke yi, ba sa kiran miji sai flashing. Ka duba, kai fa za ka ba da kuɗin katin wayan, amma kuma in za a kira ka sai a flashing. Ka mata lodin kati kuma ta kira ka ta ma flashing. Ku rinka gane dabaru na zama da miji. Abu na 39, husnul istima. Ki zama mai kyakkyawan, ba ni sunan shi, saurare. Abin da nake nufi, da zaran mijinki yana magana, sa kunne ki ji me yake faɗa, ki nutsu. Ba abokiyar ki ba ne ko ƙawarki take yi. Matsalar ku shine rashin husnul istima, sai sa ku rinka faɗa cikin kurakurai. Ya ce a je a kawo min shayi. To da yake baki da nutsuwa, baki tsaya kike saurare shi ba, sai kika je kika ɗauko ɗumame kika kawo mai. Sai ce ina shayin? Ce a ai wallahi ban ji ba. Ɗauko min hulata. Raɓe raɓe sai kika je kika ɗauko masa asuwaki, saboda baki ji me ya ce ba. Yaran nan ai musu wanka, za mu je unguwa. Baki ji me ya faɗa ba. Kawai kika je kika shiga wata harka. Har lokacin tafiyar sa yayi, ya ce ina yaran? Kawai sai ya ga yara ba musu wanka ba. Ba na ce ki musu wanka ba? Ce wallahi ban ji ba. Haba hajiya, ga ki gashi yana magana ba kya ji, kurma ce ke? To matsalar ku shine ba ku tsaya ku nutsu ku saurari mazajen ku me suke gaya muku, da kuma kyakkyawan saurare. Idan mutum ya ji magana, to ya san me ake nufin yayi. Wata za ga tana da ladabi, tana da biyayya, amma ba ta nutsuwa a lokacin da mai gidan zai mata magana. Sai ta zo ta yi ta shirme, yana ta mata faɗa. Ki daina kwafsawa a gaban mijinki, kwafsawa ake cewa. Kina kwaɓa, yau kin kwaɓa, gobe kin kwaɓa, kawai sai ya ɗauke ki baki da tsari. Abu na 40, ki zamanto mata ce ƙwararriya da kike yi wa mijinki wasa a lokacin da yake da buƙata. Na'am, akwai zolaya. Kai, wai me kake, wai me yake da me kake samu ne? Wani irin kwanciyar hankali ne na ga kana ta zama saurayi, kuma fa tsufa yake yi. Amma sai ki loda shi ki ce ka ni gani nake kana ta zama saurayi. Zai ce Allah, a ƙwarai kuwa. Sai ki ce a ƙwarai kuwa, na gan ka tas. Kai, amma fa gaskiya kayan nan sun maka kyau, sai ka ce sabon ango, sai ka ce lokacin da muka yi angwanci. Ke da Allah ke bari. A ƙwarai da gaske. ‘Yan wasa na zolaya. Idan yana da wata matar, girkin ki ne zai tafi, ki ce a ranka ya daɗe kuma to Allah sa da yin an tafi kada a manta da mu. Me ya faru? A ai na san ka akwai ƙoƙari, Allah sa dai kana tare da ni. Zolaya irin ɗan abu na in mai son wasan ne, kin san akwai wanda baya ganewa. Eh, wani in kika gaya mai ce ashe baki da ladabi, ni zaki gaya wannan bakar magana? Ki karanta mijinki. Shi yasa na gaya muku a baya nace mace mai ƙoƙari ita ce mai karanta mijinta ta fahimce shi. Abu na 41, Da'a wa miji akan abin da ya shafi harka ta auratayya. Manzo Allah ya ce duk matar da mijinta ya neme ta ta ƙaurace masa, to Allah yana fushi da ita. Kar ki yadda ki fada cikin fushin Allah, sai dai in lokacin da kike cikin haramci ne. Mace tana al'ada, mijinta bare kusance ta ba. Idan baki da lafiya, yi ƙoƙari ki gaya masa, wani ba na jin daɗi, ba ni da lafiya, ba ni da sukuni. Zai ce a Allah baki lafiya, ki ba shi uzuri. Amma wata ba za ta faɗa ba, sai ta ƙaurace mai gidan. Ya neme ta saboda ba ta da lafiya, na'am, ba za ta je wajensa ba, sai ta ƙaurace, kuma ta mai bayanin ba ta da lafiya ba. Ya kwana yana baƙin ciki da ɓacin rai. Ki kula da wannan. Kuma laifi ne, saɓawa Allah ne ƙaurace mai gida. Kamar yadda muka yi bayani jiya, akan je wurinsa in ci mutum. Idan bai buƙace ka ba, to ka kama gaban ka, ya kama gaban shi. Abu na 42, nisantan kasala. Al-ibtiadu anil kasali fil manzili. Akwai mata kasalallun mata, kasala. Kande, miƙo mun da Allah kwanon nan. To sai ta yi minti 5 bata miƙo kwano ba. Ɗauko mun wancan. Duk abin da mai gidanki ya ce ki yi, ba kya iya yi akan lokaci saboda kasalalliya ce. Yanzu da azumin nan ya tashe ki 3:30, a tashi a je a yi masa ɗan ɗumaman da zai ci, a ɗan yi mai shayi. Yayi ta tashin ki kamar doya, kina kwance ba kya motsawa. Wallahi ni kan na gaji. To kin gaji, wa zai masa abincin? Ai tunda ke zama matar aure, aiki ya same ki ai. Tunda shi zai fita da rana ya je fafato ya nemo, ke kuma ke za ki riƙe gida ai. Kasalalliya ba ta share gidanta akan lokaci. Kasalalliya ba ta iya tsaftace 'ya'yanta akan lokaci. Kasalalliya ba ta iya wa mijinta abinci akan lokaci. Kasalalliya ba ta iya amsa umarnin mijinta akan lokaci. Duk abin da ya ce yi ta yi, wallahi lokacin sai ya yi zuciya ma ya yi. Yanzu mai gida ne, watakila ma'aikacin gwamnati ne, yana buƙata a yi masa breakfast ɗinsa tun ƙarfe 6:30, amma tun da kasalalliya ne ba ta tashi sai 6:30. Shi kuma zai fita ƙarfe 7 saura kwata, saboda ofis ɗinsa ana son sa 7 ko kuma 8, kuma yana da nisa. Don haka matar tun da kasalalliya ne bata iya yi masa abinci ba, haka zai fita a cikin ɓacin rai, ya sai biredi a bakin hanya yana ta yaguɗa. Ba daidai ba ne. Abu na 43, lallai ki rinka kirdadan, ki rinka cankar meye mijinki yake so ya yarda da ke. Taharri ridar zauj ake cewa. Yaya zan yi in samu dacewa da yardar mijina? Mijinki a ce ya yarda da ke, ya je wajen abokanansa ya ce kai, na aminta da matata, ba da haufi haufi. Duk abin da za ki yi ya yarda da ke, dan Allah ki rinka yi. Kuma ki nisanci abin da zai tuhume ki. Duk abin da ya shafi tuhuma, in dai mai gidanki zai tuhume ki, ki nesa da wannan. Abu na 44, ki rinka girmama iyayensa da abokanansa. Ihtiramu aba'ihi wa asdiqaihi wa ahlihi wa ikhwanihi wa jiranihi wa zawihi. Ki rinka girmama iyayensa. Mai gidanki ya ga lalle kina mutunta iyayensa, mahaifiyarsa da baban shi. Kwana biyu ki ce da Allah ina so zan je in gaida mama. Kwana biyu ki ce zan je in gaida baba. Ki je ki dan sai biredi, ki sai wa mahaifin shi, ki aika masa. Mahaifiyarsa wataƙila tana da kwaɗayi, tana son naman kaza. Ki dan sai naman kaza, ki dafa mata, ki mata farfesu, ki ce mama na zo gaishe ki ne, ki dan tura mata a kwano. Za ta yi miki albarka. Ita ce za ta rinka miki campaign a wajen ɗanta. Lokaci lokaci kina zuwa kina gaishe da iyayen mijinki. Abokanansa da kika san ya yarda da su, kar ki yarda ki rinka sukan abokanansa a gabansa. Zai je ya rinka cewa ai ba kya son sa, abokanansa, aminansa ma ba kya son su, kina gaba da su. Ki zama mai hikima da basira. Sai dai in aboki ne na banza, to ki san ya zaki ki raba da shi, ki raba shi da shi. Dan ko lalle mace tana da tasiri ta raba mijinta da wasu abokanan da ba ta so. Abokin da zai miki illa, abokin da zai kassara ki da ke da 'ya'yanki, wataƙila abokin da zai sa ya miki kishiya. Wannan kan ba sai na sharhi ba, za ki yaƙe shi, amma ba daidai ba ne. Abu na 45, Ki rinka yawan ta dariya tare da mijinki, kar ki zamanto abusa. Idhaki ma'a zawjiki wala takuni abusa. Rinka dariya, in yi abun dariya na murmushi ya dan kalle ki yana murmushi, sai ki ma ki dan yaƙi bakin, ha ki dan yi dariya, ko da ko ba za ki ba ki son dariyar, dan yaƙa masa ko yaƙe ne ka kuka ciwo. Kar ki zamanto mai turbine fuska, kullun ranki a ɓace, sai ka ce kin haɗiye ƙusa. Ba a son mace, mace ba ta da kyau in ba ta da fara'a. Kyakkyawar mace da miji yake so mai fara'a, kullum tana yawan fara'a, da ta haɗu da mijinta fara'a, idza nazara ilaiha asarratu, da ya ganta sai ji daɗi, ba wanda take kuntume ba. 46, ki daina wulakantar da mijinki kina aibata shi. Dalla ni wannan abun bana so. Kai matsalar ka kenan wallahi, na gaya ma, na gaya ma, amma baka ganewa. Wataƙila a gaban 'ya'yansa, wataƙila kin rena shi, wataƙila mai sanyin rai ne. Akwai matan da daka tsawa suke wa mijinsu. Yanzu dan Allah baka zo sayo mana wannan abun ba, wai me haka da Allah? Mai gidanki? Haba ke kuwa. Ba girmamawa, ba mutuntawa, mijinki zaki rinka daka mai tsawa? Wannan wani rashin tarbiyya ne. Kin taba ganin mamanki tana daka wa babanki tsawa? Musamman a gaban 'ya'yansa. Yanzu akwai kima ki rinka wulaƙanta mai gidanki a gaban 'ya'yan shi? Ko yana miki magana ki banza da shi? Akwai masu wannan. Gwale miji. Wance ba na miki magana na ce kaza ba, wallahi ko kallon sa ba za ce ba. Kuma a gaban 'ya'yansa. Su da kansu 'ya'yan za su ce kai gaskiya mamanmu ta rena babanmu. Wannan kashe gida ne. 47, kar ki rinka daka mai tsawa gaban 'ya'yansa, na yi bayani. 48, ki mai da mijinki kamar jaririnki. Sayyiri zaujaki ka tifliki, ko kuma ij'ali zaujaki manzilata tifl. Ki mai da mijinki kamar ɗan jariri wajen kulawa da shi, wajen lallaɓansa. Idan yayi kuka a zo a nemi me yake damunsa. Haka mai gidanki in ya zo da damuwa ki lallaɓe shi, ki gane me yake damunsa, kula da shi, kula da baccinsa, kula da fitansa, kula da shigansa, kula da ɗakinsa, kula da banɗakinsa, kula da lafiyarsa. Idan yana da rashin lafiya a taimake shi abin da yake so a yi masa. Wallahi duk matar da take wannan sai ta saye mijinta ba tare da ta zuba kuɗi ba. Za ki ga yana son ki ne mutuwar so, saboda ya san kina lura da shi. Ai malamai sun yi magana, me yasa annabi ke son Nana Aisha sama da sauran matan? Aka ce gaskiya Nana Aisha mace ce mai basira da kula da miji. Jinya nan muka karanta da ku, jinya za a yi masa yake cewa a kai shi ɗakin Aisha. Da ba dan tana kula da shi ba, da zai ce a kai shi can? To ke ma ki zamanto kamar haka. 46, 49, ki yawaita ibadar Allah da addu'a. Duk wacce take son zaman lafiya, duk wannan bayanin da muke, in ba kya bauta Allah kuma kina bautan miji kenan, ya zama aikin banza. Ai kware kuwa, banda wasa da sallah, banda wasa da azumin nafila, banda wasa da zikiri da salatin annabi, karatun Qur'ani ya zama yana bakin ki tar, dan shine jarinki. Addu'a, mazan yanzu sai da addu'a. In kin yi sujjada ki, ya Allah, ya Allah, ka mallake mu wannan mutumin. Ya Ubangiji, ka sauƙaƙe mu wannan mutumin, ka sahale mun shi. Ya Ubangiji, ka bani zaman lafiya tsakanina da mai gidana. In kin tashi sallar dare, ki ta addu'a Allah ya taimake ki, ya baki lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji, ka bashi ikon yi mana adalci. Ya Allah, ka bashi abin da zai ciyar da mu ya shayar da mu. Ya Allah, ka taimake ni in yi masa ladabi da biyayya bisa gwargwadon shari'a. Ya Allah, ka sa ya dinga jin tausayina. Ya Allah, ka sanya ni a cikin zuciyarsa in mamaye shi duk inda ya je yana tunanina. Duk wannan addu'ar ya halatta ki. 49, ai 50, ki rinka kiyaye sirrin mijinki. Ki daina yaɗa sirrinsa. Wataƙila ba shi da lafiya, yana da wani ciwo. Kar ki je kina faɗa, ayo wallahi ashe ma bai da lafiya fa. Wannan tana gaya wa ƙawanta kenan. Me ya same shi? Ni dai ciwon nasa ma tsoro yake bani wallahi. Da mun bai da lafiya? Wallahi ni ma ban sani ba, kawai sai dai naga mutumin nan kaza kaza yake yi. An tona asirin mai gida. Ba ki iya rufa mai gidanki asiri. Mutumin nan fa ina gama bashi ake bin sa, kullum sai a zo ana ta sallama, in ji ana ta jayayya da shi. Cin kuɗin mutane yake, ina ji. Azzalimi ne.
Wannan tana gaya wa abokiyarta kenan. Yanzu ke tsiraicin mijinki zaki bayyana? Akwai wasu abubuwa na sirri tsakanin miji da mata. Don Allah ku rufa wa mazajen ku asiri. Yanzu wani namijin za ga in ya kwanta bacci yana ta yin abubuwa haka. In mutum ya bacci, Allah kaɗai ya san ya yake, sai wanda yake tare da shi. Wataƙila yana abubuwa in yana bacci. Sai kin je kin yaɗa shi, me za ki ƙaru da shi in kin yaɗa? Ai ni al'amuransa tsoro yake bani. Wallahi mutumin nan in ya kwanta bacci doki doki ba yake yi. Wani lokacin sai na danne shi da fulo. Ta ce fulo nake danna masa. Mai gidanta ne kuma. Asrar na arzikin mai gidanki, kayan sirri. Ai yana da kaza, ai ya sayi kaza, yanzu ma zai sayi kaza, ya sayi mota, yanzu ma zai ƙara sayan wata. Wannan duk a makota duk an sani. Ba kya kiyaye asirin mijinki. Ƙawayenki da sun zauna sai su rinka bugan cikinki, saboda an san gaja ce ki, gaja. Kina ba da labari. Ai ta ɗiba ana da kodin aje a yaɗa. Mai gidanki bai da sirri. Ba a san irin wannan mata. Manzo Allah ce khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka. A cikin hadisi ya ce wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Idan baka nan tana kiyaye ka akan kanta da kuma dukiya, mai amana ce. 51. Bin kadin miji idan baya nan shine tafaqqudu zawj ba'da khurujihi wal ittisal bihi. Bin kadin miji, yayi tafiya ne, don Allah ki yi ƙoƙari yana sauka ki masa waya ki ce an sauka lafiya. Ba wai kina jiran shi zai kira ki ba. Wai mijinta wai yayi tafiya, wai ba za ta kira shi ba. To kai da ka isa ba za ka bugo mun waya ka ce ka isa ba? Ki ji ba? Wai shi ne zai bugo waya ya ce mun isa lafiya. Ke ya kamata ki buga masa ki ce an sauka lafiya, ya hanya. Amma yayi tafiya kwana ɗaya kwana biyu baki neme shi ba. Haba da Allah, bawanki ne? Zamanki yake yi? Ba tausayi ba mutunci? Haka zaman auren yake? Kai ma kuma idan ta yi tafiya ka bi ta ka ji yaya an sauka lafiya, to sannunku, Allah huta gajiya, na gaishe ki. Matarka ce, ka girmama ta, za ta ji daɗi, ce mai gidana ne ya kira ni. Iyayenta ma su ga mai gidanta yana mata waya akai akai. To ina baki shawara, lalle shine tafaqqudu zawj ba'd khuruji wal ittisal bih. 52. Al-akl wal iftar ma'a zawj wal atfal in amkan. Cin abinci, karyawa, ko abincin rana ko abincin dare musamman, ki rinka cin abinci tare da mijinki. In gaya muku wani sirri, duk matar da take so mijinta ya rinka son zama a gidanta, ya ji daɗin zama da ita, su rinka cin abinci tare. In kin zubo abinci, zubo muku tare. Idan mai son yara ne, akwai mijin da mai son yara ne, sai ki haɗa muku da ke da shi da yara a faranti guda. Yaran su zo in ba masu yawa ba ne, ku haɗu a kewaye a ta ci ana hira. Abin sha'awa, da uwa da uba da 'ya'ya suna cin abinci tare. Me amfanin cin abinci da yaran ku? A lokacin za ku gane sun samu tarbiyyar cin abinci, yaran sun iya cin abinci, ko akwai mai warwaso, ko akwai wanda yake cin gaban wani, ko akwai wanda yake mai haɗama. Za ku gane sai ku gyara musu. Amma wata za ga mai gidan yana cin abinci, ita kuma ta zubo nata, ta zubo nashi, sai shegen surutu, yana ci tana ci. Ki haɗu ku ci tare mana. Allahumma illa abin da zai ci daban ne, naki daban ne. Wannan yana da muhimmanci. 53. Ki kasance in mijinki zai fita kina raka shi, kina tare da shi har sai kin ga ya wuce. Ma'ana ya fita zai je wurin aiki, sai ki biyo shi ki raka shi. Allah kiyaye. Kina tsaye kina ta kallonsa, kina kallonsa, in ya waiwayo sai ya ganki a tsaye kina kallonsa, zai ji daɗi. Sai kin ga yayi kwana, sai ke ma ki kwana. Ba wanda tana can ɗaki tana kwance, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Wataƙila zai ɗauki kaya niki-niki ya fita da shi, ba za a raka shi ba, ba za a sa yara su raka shi ba. Ki daina yin wannan. 54. Koyaushe ki mai da kanki kamar amarya. Kuni kulla yaumin ka arusa ko ka aris. Kullum kawai ki ɗauka ki amarya ce. In shekarar ku 17, ki ɗauka kawai amarya ne, da gangan ki nuna ke fa amarya ne.
Ma'ana kina mu'amala irin mu'amala amarya ga mijinki. Kwalliya irin ta amare, ‘yan maganganu irin na amare, haƙuri irin na amare, sabon aure, a ɗan lallaɓa miji dan a daɗe. Kula da miji, kawo masa abinci daban-daban irin na amare. Mijinki zai je ya ce, tab, ai ni kan wannan mata wallahi kamar amarya nake ganin ta kullum. Wani abokina yana bani labari, amini na, ya ce malam ina zaune da matata shekara kusan 20 da wani abu, har mun yi ta girma. Na zo zan mata kishiya, ta tayar mun da hankali, ta tada hankalinta, na gigita iya gigita. Amma da ƙarshe ta san cewa faɗan ya fi ƙarfinta, ta sallama. Ya ce wallahi da na auro yarinyar amaryar, wallahi sai na ji na fi son uwar gidan akan amaryar, saboda ta fi kula da ni. Ya ce malam matan nan sai ta rikide. Yaya aka yi, ina ta samo kuɗi? Kawai sai na ga mai fenti, an nemi izini na za a sake fenti a ɓangaren ta. Ni can na je na kashe wa amarya kuɗi, kawai ta samo kuɗi za ta sake fenti a ɗakin ta, ta canja kujeru, ta sake decorating ɗin ɗakin ta. Ya ce wallahi abin da take min amaryar ba ta min. Idan na fito matan nan ta riƙe min wuta, ta maƙale min da ɗan turarenta a hannu, sai na zo zan ce zan wuce zan tafi, sai ta ɗauki turare ta fesa mun, ta ce in ga bayan kunnenka. A bayan kunne sai fis ta fesa mai turare, fis ta fesa mai. Ta ce ba na hannunka ta fesa. Ya ce wallahi haka take mun. Ni abin ina ganin kamar wasa. Ya ce daga ƙarshe dai kawai ta mallake gidan nan. Kin ji uwar gida mai himma da ƙoƙari. Ga uwar gidan da za ta kashe kanta ba. An zo an miki amarya, ki zo ki daɗa kashe kanki da shegen ƙazanta da dotti. Yara ƙazamai, gidanki ƙazanta, mai gidanki ya zo ɗakinki wari, ƙazanta, ba nutsuwa, ba turare, ba gyara jiki. Hankalinki ya tashi, kin ƙeƙashe, kin bushe, babu ni'ima, ba rahama. Za ki wahala. In dai mazan yanzu ne wallahi sai sun yi miki kishiya. Zaujuki jannatuki. Mijinki ki mai da shi kamar aljannaki ne. Ma'ana a nan za ki samu aljanna. Wannan ba sai na dogon sharhi ba. 55. Kullum ki rinka nau'anta masa abinci. 56. Kala kalan abinci. Dan Allah a daina kashe maza da abinci iri ɗaya. Abin karyawa yau ki canja in akwai wadata, musamman wanda Allah ya hore musu wadata. Ki sa ya miki cefane na abin breakfast kala kala. Yau taliya ne, gobe sauce ne za a yi masa, jibi a yi masa dankali, jollof ɗin dankali, wata rana a ɗan yi masa shayi mai kauri da wani ɗan abu na taɓawa, wata rana a yi masa ɗumame mai kyau. In ma babu wadatar, to a rinka canja masa. A wata ran ɗan ƙosai ne zaki masa, wata ran waina zaki masa, wata ran wainan fulawa, wata ran ki masa shayi, wata ran ki masa koko, wata ran ki masa kunu, wata ran ki masa kunun tsamiya, wata ran ki masa kunun kanwa, wata ran ki masa kaza. Abincin dare, yau kin yi kaza, yau kin yi kuskus, yau kin yi taliya, yau kin yi jollof ɗin shinkafa, yau kin yi kaza. Ma'ana ya rinka samun canji. Amma kin ninki shi da tuwo kullum miya ɗaya. An yi magana, ni haka na gada a gidanmu. Kashe shi zaki da miya guda ɗaya? Kuma ya bada kuɗin cefane? Yau kin yi miyar ganye, yau kin yi miyar kuɓewa ɗanya, yau kin yi miyar kuɓewa busasshiya, yau kin yi miyar kuka, yau kin nemo karkashi, yau kin nemo alayyaho, yau kin nemo, kina caccanja masa miya. Kullum idan ya buɗe ya ga sabo, in dai yana bada cefane. Wata ta ce in ka zuba za ka gani, iya kuɗinka iya jin daɗinka a gidanka. Haka wata faɗa. 57. Ki daina shiga cikin sha'anin mijinki a lokacin da yake ladabtar da yaya. Yaro ya yi laifi, mai gida yana zane shi, yana masa faɗa. A'a, da Allah ka ƙyale shi, yaron nan yaron kirki ne wallahi. A a a, ke kin isa? Yana magana akan ɗansa yana mai tarbiya, ki sa baki? Ko ya zo yana dukan yaro, yana zane shi, yana mai tarbiya. Ni kan dan Allah kaka kashe mun ɗa. A ɗanki ne ke kaɗai? Ai ba ɗanki ba ne ke kaɗai. Allahumma illa in zai masa dukan da zai masa illa, fushi ya kama shi, to nan kan zaki je shi kuma zuwa zaki ki riƙe mai gidan ki bashi haƙuri, dan Allah kai haƙuri, dan Allah ka ƙyale shi, ba zai sake ba. Wannan shine. Amma ki zo ki fusge, ya zaka zo kana dukan mun yaro? To wannan wallahi ba ku daidaita da shi ba, kuma haushin ki zai ji, zai ɗauka cewa kina goyon bayan yara suna masa barna. 59. Ki zamanto mai gaskiya da amana. Gaskiya da amana shine kwalliyar mace. 60. Ki rinka mallakar kanki a lokacin da kike cikin fushi. In dai kina biye kanki fushin da kike, ba kya iya mallakar kanki. To.
To wata rana zaki je ki faɗa da mai gidanki, daga baya ya zo ya miki hukunci, ki ce ya miki haƙuri, wallahi ke baki cikin hayyacinki. In kin yi fushi, ki yi ƙoƙari ki haɗiye fushin. Wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ya ku iyayena mata, waɗannan su ne shawarwari guda 60 da na shirya na ba ku su a matsayin gyara gidanki. Allah Ubangiji ya baki ikon gyarawa, mu ma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya fi mana. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya ba mu tawfiki, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu. Waɗannan abubuwa guda 60 ɗin, ku bi su, ku yi ta sauraron su lokaci bayan lokaci, insha Allah zai taimake ki zauna lafiya a gidanki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.